Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd.
حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Aisha Ibrahim Adamu. Barkanmu da kasancewa ta cikin shirin Auladun Salihun wanda yake zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira. Insha Allahu da ni da 'yar uwata Hauwa S. Mamman za mu gabatar ma yara na gida tarihi tare da samo darussa daga ciki. Malama, yau me kike tafe mana da shi?
Yau ina tafe ne da tarihin wani jariri wanda ya yi magana.
To yara na jin ki, 'yar uwa.
To, akwai wani bawan Allah sunan shi Juraiju. Ya kasance mai yawan bautan Allah. Mahaifiyarsa ta kasance tana kai masa ziyara. Wata rana sai ta zo ta same shi yana sallan nafila, ta ƙwalla mishi kira har sau uku amma bai amsa ba. Sai mahaifiyar shi ta fusata har ya kai ga ta yi mishi baki, ta ce, "Ya Allah, kar ka kashe Juraiju har sai ka haɗa fuskar shi da ta karuwai." Cikin ikon Allah kuwa sai ga wata karuwa ta zo ta yi masa ƙazafin cewa ya yi mata ciki. Hakan ya sa mutane suka ci mutuncin shi. Amma da yake waliyin Allah ne shi, bayan karuwan ta aihu sai ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kan cikinta, a kan cikin jaririn, ya ce ma jaririn, "Wane ne babanka?" Sai jaririn ya ce, "Wani mai kiwon tumaki ne." Ma'ana kenan asalin wanda ya yi mata cikin wani mai kiwo ne. Hasali dai Allah ya wanke Juraiju daga zargin da ake masa.
To alhamdulillah, yara na gida dai kun ji. Wannan tarihin na nuna mana girman iyaye. Duk da cewa Juraij sallah yake yi, hakan bai hana bakin mahaifiyar shi ya kama shi ba. Don haka mu kasance masu biyayya ga iyaye. Bissalam.